Ta bakwai daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Zainab bintu Jahash radiyallahu anha. Nasabarta ta kasance sunanta Zainab bintu Jahash, ma'ana Zainab 'yar Jahash, 'yar Ri'ab, 'yar Ya'amar, ma'ana ɗan Ya'amar ɗan Sabra. Ana mata alkunya da Ummul Hakam. Sannan mahaifiyarta sunanta Umaima bintu Abdul Muttalib, ta kasance ‘'yan uwan mahaifin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. ‘'Yan uwanta maza da mata, daga cikin ‘'yan uwanta akwai Abdullahi da Ubaidu da Hamnatu da Ummu Habiba. Bayan wannan, yana da cikin falalatta ita wannan baiwa Allah Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, ta kasance auren da ta yi na farko ta auri Zaidu bin Harisata, kuma da umarnin Allah ya aure ta. Sannan aurenta ma da manzo Allah ya yi karo na biyu bayan Zaidu bin Harisa ya sake ta, to wannan shi ma da umarnin Allah ya aure ta. Saboda umarnin Allah ne, kuma aya ce ta Alƙur'ani wacce ake karantawa, falamma qada Zaidu minha wadaran zawwajnakaha. Kaga wannan aya ce a cikin suratul Ahzab, Allah madaukin sarki ya faɗi wannan. Aurenta na farko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zarta cewa zai aure ta, ya aure ta ne to shi ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ita wannan baiwa Allah Zainab, ya aure ta ne a Allah ya kaddara aurenta ne a saman, ma'ana sama ta bakwai. A can aka je aka ɗaura aurenta lokacin bayan shi Zaidu ɗan Harisa ya sake ta kenan, saboda a lalata wannan al'ada ta tabanni, wannan al'ada ta tabanni da ake a wannan lokaci, tunda Zaidu ɗan Harisa ya zauna a ƙarƙashin manzon Allah, ake ce masa ma Zaidu bin Muhammad, wasu ke ce masa Zaidu ɗan Muhammad, saboda yanda ya zauna a gidan manzon Allah, manzon Allah ya riƙe shi ya taso ya komai a gidan. To sai aka lalata wannan al'ada cewa dan ka riƙe yaro ya saki mace za ka iya auren matar. To shi yasa sai manzon Allah da Zaidu ɗan Harisa ya saki wannan Zainab ɗin, sai ya aure ta dan a lalata waccan al'ada da suke ganin cewa bai kamata mutum ya auri matar ɗan da ya riƙe ba. Kuma bayan wannan sai siffarta ta halitta, ita wannan baiwa Allah mace ce mai ƙoƙarin yin ibada, mai yawaita wannan ibada ɗin, tana shagala da lokutanta wajen yin ibada ga Allah maɗaukakin sarki yawancin lokutanta. Bayan ta gama kuma abin da yake na ibadu, tana shagala wajen taimakon talakawa da miskinai. Shi yasa mata kasance tana yin rini da sana'a da sauransu. Gaba ɗaya kuɗin da ta samu a wannan rinin da sana'ar da ta yi, sai ta yi sadaka da wannan kuɗin baki ɗayansu saboda Allah ga talakawa da miskinai. Sannan mace ce ta kasance mai tsoron Allah, mai sadar da zumunci, sannan mai yawan komawa ga Allah maɗaukin sarki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta. Sannan yana daga cikin abubuwan da take tare da shi wanda Allah ya mata baiwa da su, mace ce wacce bata sake fita har aikin hajji ba bayan manzo Allah ya bar duniya. Ita da Sauda ba su ƙara zuwa aikin hajji ba saboda kamewa. Kuma lokacin da aka yi wa Nana Aisha ifki ɗin nan, aka zargi Nana Aisha da wannan fasikanci, to a wannan lokaci ba ta shiga cikin wannan al'amari ba. In aka zo aka kawo mata labarin, sai ta ce ni na toshe kunne na, na toshe gani na, ba abin da na sani sai alkhairi a tare da Nana Aisha, ba abin da zan ci. In aka ba ta labarin cewa ga abin da yake faruwa na Nana Aisha, sai ta ce na toshe jina da gani na, ba abin da zan ci, ba abin da na sani ga wannan baiwa Allah in ba alkhairi ba, kamar yadda Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wafatin wannan baiwa Allah ta bar duniya, Allah ya karɓe ta ne, ita ce farkon macen da ta fara mutuwa daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar duniya. To wanda suka mutu tun da dama akwai wacce ta rasu kafin ya bar duniya din, to bayan ya bar duniya ita ce farkon matar da ta fara haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 21 bayan hijira. Sannan a lokacin aka buɗe Askandariya, sannan ta kasance shekarunta a wannan lokaci shekara 53 ta bar duniya. Ta kasance ne lokacin da wafati ya zo mata ta ga alamun mutuwa sun fara bayyana a gare ta, sai ta ce to don haka ku je ku gaya Sayyidina Umar Na tanadi likkafani na dama, na san zai aiko da likkafani, to ga nawa. In ma ya aiko to a sadaka da ɗaya daga ciki, ko dai nawan ko na Sayyidina Umar. Saboda haka to wannan shine abin da ta yi. Dama ta tanaji likkafaninta, bata shantake a duniya ba, tana da zuhudu, tana da tawadu, har likkafani ta ajiye. Ta ce na san Sayyidina Umar a lokacin zai aiko da likkafani, in ya aiko to dama na tanaji nawa, ai sadaka da ɗaya daga ciki. Sannan wannan baiwa Allah ta rawaito hadisi 11 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce Zainab bintu Jahash radiyallahu anha.